Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa ina ɗauke da ƙwarya-ƙwaryan bayani ko kuma muhimmin bayani akan irin magungunan da suke cikin 'ya'yan darbejiya da amfaninsa ga lafiyar ɗan adam. Kamar dai yadda aka sani, ita dai darbejiya wata itaciya ce mai tarin albarka wanda akwai ta a cikin ƙasashe da yawa na duniya, ba wai iya Najeriya ko ƙasar Hausa ba. Darbejiya ita ce wacce ake kira da suna maina a wata Hausar, a wata Hausar kuma ana kiranta da suna bedi ko kuma wasu su ce dogon yaro. Ita ce dai neem da Turanci. Sabida haka wannan itaciya tana da tarin amfaninnika masu yawan gaske a tattare da ita. To amma amfanin da zan yi bayani a kansa yau kaɗai a kan 'ya'yanta ne, ta yanda ake sarrafa shi ya ba da natija mai kyau ta ɓangaren magunguna in Allah ya so ya yarda. Shi dai 'ya'yan darbejiya shi ne dai wannan kamar yadda kuke gani. Sabida haka yana da mai a cikinsa, kwatankwacin yanda gyaɗa take da mai, shi ma haka yake da mai. Sabida haka ana iya fito da mansa kamar yadda ake fito da man gyaɗa, domin shi 'ya'yan in ya bushe aka fasa shi aka cire wannan ɓawo-ɓawon yellow yellow na jiki, daga ciki akwai wata 'yar ƙwaya mai ɗan tsayi wacce daga nan ake samun abin da ake samu na man darbejiya ko kuma a ce neem oil. Shi dai wannan man darbejiya yana da tantagaryar amfani mai tarin yawa, musamman ga waɗanda suke fama da matsaloli na fata, kamar misali ƙuraje, kamar maƙero, kamar cin ruwa, kamar irin sanyi wanda yakan fito a fatar mutum, ko wanda yake fesowa ya ƙuraje ko wajen ya kumbura da makamantan haka. Man darbejiya shi kaɗai ake iya yin amfani da shi ana shafawa a wurin. In Allah ya yarda za a samu sauƙi na wannan matsala. Kamar mutanen da suke fama da matsalar ƙaiƙayin matse-matsi ko kuma ƙuraje na gaba wanda sanyi yake haddasawa, za a iya samun 'ya'yan darbejiya a kirɓa su. Idan ma misali inda kuke ba ku da turmi, kuna da blender, a sa a yi blending ɗinsu, sannan sai a zuba a ruwan zafi. In ya jiƙa, zafin ya ragu gwargwadon yadda za a iya shiga a zauna, sai a shiga a zauna ko kuma a riƙa yin tsarki da shi. Idan kuma ba a samu 'ya'yan ba, sabida shi 'ya'yan lokaci ne da shi, ya zamana cewa ba lokacin da ake samun sa ba ne ba, to za a iya samun ganyen a kirɓa shi ko kuma a dafa shi a yi amfani da shi kamar yadda na misalta. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga irin wannan. Haka kuma yana daga cikin irin amfanin da 'ya'yan darbejiya yake da shi.
Ana shanya shi ya bushe, a daka shi, a riƙa yin turare da shi ga waɗanda suke da matsaloli irin na shaiɗanu, ma'ana matsalar jinni kenan. Wanda Allah ya jarabce su da irin wannan lalura ta wato rashin lafiya ta shaiɗanu, ko kuma wanda jinni yake haddasawa a jikin ɗan adam, ana iya yin turare da ‘ya'yan darbejiya domin samun sauƙi daga haka. Sannan yana daga cikin amfanin ‘ya'yan darbejiya, wato ana yin maganin sauro da shi. Misali, sauro dai kamar yadda aka sani wata ‘yar ƙwayar ƙwaro ce, ‘yan mitsi-mitsi masu fitinar gaske. Wa'innan sauro suna da hanyoyi da yawa da suke iya zuba wa mutane cuta a jikinsu, musamman a yankunan karkara ko kuma sababbin unguwanni inda ake yawan samun shukoki da ciyayi. A irin wannan guraren sauro yana yawa, kuma in yayi yawa ɗin nan yana illa, ko kuma unguwanni waɗanda suke fama da rashin tsafta, ana tara bola, kwata ta cika ba a kwashewa, hakan yana tara sauro. Shi kuma sauron nan duk cutar da ya kwaso zai iya zuwa ya sa maka a jikinka. Mafi shahara daga cikin irin cututtukan da sauro yake sawa shi ne wato cutar zazzaɓin malaria. Idan ana so a kori sauro, wannan ‘ya'yan darbejiya shi ake shanyawa ya bushe, a daka shi, sai a riƙa zubawa a cikin garwashi ana turare da shi. Nan da nan za ku ga sauro yana gudu yana neman matsira insha Allahu. Sannan kuma in zazzaɓin ya kama, ana iya samun ganyen darbejiya a yi juice ɗinsa, ya zamana cewa an kirɓa shi an sheƙa masa ruwa, ma'ana bayan an wanke kenan, sai a tace ruwan, kar a sa shi ya ji sosai. In ya ji sosai zai yi ɗaci yanda zai gagara sha. Sannan kuma in ya yi ɗaci sosai zai iya cutarwa ga lafiya. Kamar yadda aka sani, wato ɗaci idan ya yi yawa bai fiye amfani a jikin mutum ba. To in mutum yana shan wannan juice ɗin safe da yamma, zai kashe cutar zazzaɓin malaria daga cikin jikinsa in Allah ya so ya yarda. Akwai amfanunnuka ba iya waɗannan kaɗai ba, masu tarin yawa, amma dole a nan zan taƙaita sabida yanayin lokaci. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.